Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tayar. A yau muna Asabar, 16 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya da 27 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Jim Ovia a matsayin shugaban hukumar bayar da lamunin ilimi ta ƙasa na. Mai magana da yawun shugaban, Ajuri Ngelale, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce naɗa Ovia zai taimaka wa matasa a ƙasar wajen ganin sun samu ilimi mai zurfi tare da ƙwarewa a fannin sana'o'i. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta bayyana cewa an ceto mutane da wani gini mai hawa uku ya rufta musu a unguwar Kuntau da ke jihar. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a. Ya ce mutane uku ne suka rasa rayukansu yayin da aka ceto wasu. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ce ta gano sama da naira biliyan 4 daga cikin kuɗin makaman da ake zargi tsohon mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin tsaro Sambo Dasuki ya yi sama da faɗi da su. Hukumar ta bayyana hakan ne a lokacin da take gabatarwa da wata kotu a jihar zargin gano kuɗaɗen. Ta ce an gano kuɗin ne a asusun ɗan tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa da kuma wato Sagir Bafarawa. Bayan kai ruwa rana da ake yi a tsakanin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC kan badakalar wasu kuɗaɗe wata makarantar ƙasa da ƙasa da ke Amurka da ke birnin tarayya Abuja, AISAA ta ce za ta mayar wa da hukumar, wato za ta mayar da kuɗin makarantar ɗan tsohon gwamnan Yahaya Bello da ya biya wa ɗan nasa. A wata wasiƙa da hukumar makarantar ta aikewa da EFCC, ta nemi da a ba su bayanan asusun bankin hukumar domin ta tura musu kuɗaɗen makarantar. Makarantar ta ce Yahaya Bello ya tura masa dala 880 da wato dala 845 da 852 na kuɗin makarantar yaron nasa har zuwa lokacin da zai kammala karatun makarantar. A nan kuwa, gwamnan jihar, wato gwamnatin jihar Legas ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa. Gwamnatin jihar za ta wato ta amince da mafi ƙarancin albashin naira 70,000 ga ma'aikatan jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Gbenga Omotosho, shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Juma'a. Kwamishinan ya ce babu ƙanshin gaskiya a jita-jitar da ake yaɗawa, don haka ya buƙaci mutane da su yi watsi da ita. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran da Matashiya TV. A madadin editan da ta tace Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sa da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.